Eh, me za ka kawo? Oh, okay, ka kawo mun a fiyalin da ruwa kawai. Shi kenan? Shi kenan. Hello. Ya Allah ki haƙuri fa. Wallahi sai zan samu damar isowa.
Lokaci ƙurarre ne a gurina, kuma tun ya daɗe da wucewa. Ina ka sani, ina ka taɓa ganina, da har kake ƙoƙarin shiga rayuwa na da ƙarfi da yaji.
Ai da ba iso ba, shi ne ban san ki ba. Amma tun da na riga na zo, ai an riga an wuce wurin. Ina ganin kamar ke ce kamata ki tambaya ko ni wane ne. Sunana Sof, yaro mai tashin kuɗi. Yaron da ake mai kirari da mai tashin dala, ba mai tashin hankali ba.
Lallai ta tabbata, lallai ta tabbata kai manemin mata ne, gashi nan na gani da idona. Ke kuma uban waye baki damar tsayuwa har ki fira da mijina? Ni na nuna miki ke kuwa ta.
Ashe baka da mutunci? Ashe kai maci amana ne? Ka ce min duk duniyan nan baka da wata budurwa wanda ta wuce ni. Ashe baka da kirki?
Ai kin yi ganganci da kika zaɓi wannan santalelen mijin a matsayin mijinki. Ina so ki sani dan mace huɗa ka yi shi. Dole in ya fito a daka masa wawa. To ina so ki sani kin rasa mijinki tun bayan shekara 2 da suka wuce.
Amma
Dakata! Amma ne! Amma ne! Daman an daɗe da gaya min nake yadda ba wata kalmar da za ta gaya min da za ta sassauta zuciyata. Wallahi sai ka bani takardata sai ka je ita ka aure ta.
Yawa,
Bari in ɗan ganka mana. Haba malam, ya za ka zo nan cikin jama'a kana hayaniya da matarka kowa yana gani?
Wallahi, wallahi ban san su ba. Ke ni wallahi ma ban da aure. Ban taɓa ganin su wallahi.
A ka gane gaskiya ni ba za ka daidai ka samu wani kare na mai wannan hankalin, amma ba ni ba. Dama ni na so in taimake ka ne, amma tunda na ga baka da buƙata shikenan.
A ba zo wani haba. To yanzu ya kake ganin za a yi?
To in kana so in taimake kawai ka faɗa min gaskiya.
Wallahi ni ban taɓa ganin su ba. Hasali ma an gama wallahi ban da mata. Ban taɓa aure ba.
Yanzu idan na fahimce ka, wannan 'yan matan dukansu biyu san ka suke. To ka san abin da za ka yi? Ka using brain ɗinka ka fasa kwakwalwarsu, ka nuna musu kai namiji ne.
To amma ta yaya kenan? Ta yaya zan yi haka?
To ka san yadda za mu yi? Ita waccan mai claiming ita matar ka ce, ka ɗauki motan ka bata ka ce ta jira ka a moto. Ita kuma waccan ka ja ta gefe, ka yana ta ka amsa nambanta, sai ka je ka ɗaura ta a taxi. Kaga dukansu biyu ka same su ke.
Kai, gaskiya kanka na ja wallahi tallahi. Ban taɓa ganin mai ƙwaƙwalwa irin ka ba. Wannan abin ya bani mamaki. Abin da ke gani a cikin fim sai gashi kuma a gabana za a yi shi. A to in dai haka ne kam bai kamata ce kana aiki a nan wurin ba.
Wallahi zuwa yanayin ƙasan ne, abin da mutum ya samu ai shi mutum zai.
Subhanallah, to shikenan.
Ƙwace! Ya isa haka nan.
Kai, kai! Ya isa, ya isa, tsamana. Baki, baki. Kin san menene? Yanzu ga makullin motar nan. Ki je ki jira ni a mota, gani nan zuwa yanzu nan ko minti 2 ba zan ƙara ba.
Au, har makullin mota?
A ba su ki magana ba.
Dakata! Baka da wani abin da zaka ce min ya ishe ni.
Gaskiya malam baka da adalci. Ka kori matarka ka zauna da wata a nan?
To kai ina ruwanka? Matarka ko matata?
Kai, Dole a gaya ma gaskiya, ire-iren ku ne kuke ɓata wa maza suna.
Ka ga ɗan sa'id.
Wannan kuma me shafe ka? Ni ɗan sa ido ba ruwanku. Kuɗina, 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 kuɗina.
Wallahi kuɗi na, kuɗi na. Wayo Allah na.
Ya kai.
Kuɗi na ta gudu.
Ba mata ka bace.
Wallahi ba mata ta bace, wallahi ba mata ta bace, kuɗi na ta gudu.
Ka ce mana mata mana. Har ya kai mana
Wallahi ta gudu. Kuɗi ni ba mota farin tsara na wallahi.
Ba gida ta wuce.
Akwai dollars a ciki.
Ya haƙuri malam.
Kuɗin tafi da ne wallahi.
Ya haƙuri ba ni na wuce da ita ba.
Wayo.
Ya ce ba ruwanka.
A'a. Ya haƙuri.
Wayo Allah na. Kai.
Ka ga
Kuɗin tafi da ne. Kuɗin tafi da ne wallahi. Ah, wayo. Kuɗin da Umar ne wallahi.
To ya aka ka ba su?
Na su Ba mata ta bace.
Ka ce mana mata
Ba mata ta ce ta gudu.
Ga dala ga naira. Ko bai soka dan kuɗi ba za ta soka dan wanka. La ilaha illallah.
Wannan haka yake yaro. Muke da bugun Turawa, muke da bugun Abuja, muke da kai ɗaya babba, muke da kai biyu manya. Ga dala ga naira. Me kake buƙata yaro?
Dukiya gado ne.
Eh yaro, dala ko naira?
Ai an saba ma mun sani. Dala ga naira.
Yaro.
Ina kuɗi?
Oh, ga su nan. Wow.
Don't trust anybody, I'm telling you. Let's go!
Yanzu abin da kika mun kin kyauta kenan. Yanzu abin da kika aikata mun kin kyauta. Doni ido ke so jama'a su dinga kallo na. Doni ido ni zan dinga kallon jama'a a gari. Kai kuma abin da kai ka kyauta. Idan kai ka ga wani da matarka a hotel ya zaka ji?
Mata kuma? Ban gane me kake cewa ba.
Dakata. Wannan da kake gani matarsa ce. Wannan da kake gani ƙanwata ce.
Da gaske ke mata aure ce?
Mijina ne.
Ba lillahi wa inna.
Ba komai. Na gode. Zan bi ta hanyar da ni ma zan musguna ma. Ina da hotunan duk abin da ka aikata, sannan ina da bidiyon duk abin da ka aikata. Zan yi amfani da su in ba in social media su yaɗa su, in manna postocinka a gari a tsirara domin in rama abin da ka aikata mun.
Kai haƙuri, ba sai ta ga mu ga haka ba. Ba sai ta kai haka ba. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Kai magana ko nawa ne yake so zan baka. Zan baka, mu bar magana a nan, mu rufe ta a nan, kan tafi ta kan kowa sani.
Ka tabbatar komai nake so ka yi min za ka yi min?
Kwarai kuwa.
Okay. Ina so ka dawo min da daraja ta idan mutane. Ina so ka dawo da wannan abin ya zama bai faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ka yafe ni. Ai ba zan iya gyara wannan kuskuren ba. An riga an aikata.
Ka bar kuɗinka. Ba abin da kuɗinka za su yi. Ka bar kuɗinka.
Kai haƙuri na.
Kake matsu kusa da ni. Zamani da ke ya ƙare. Na sake ki saki uku.
Na shiga uku na aure na ya mutu.
Kaɗan kika gani, baba ya ce in gaya miki kai ki kuskura ki tinkaro gidan shi, kuma ya ce in gaya miki sai dai ki nemi wani uban ba shi ba.
Na shiga uku, zuwa zai aure ni. Me zan je in faɗa a gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ku yi haƙuri, ku rufa mu asiri. Idan wannan magana ta fita waje, na rasa takara ta kenan. Ba zan yi takarar gwamna ba kenan. Ku yi haƙuri, ka yafe ni. Zan baka miliyan 10. Maganar nan ta wuce haka.
Miliyan 10? Ka bar kuɗinka. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da su dawo da daraja na ba. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da zan ɓata sunanka a idon duniya ba. Saboda ka bar kuɗinka.
Na sani, amma ka yi haƙuri. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Ka yi haƙuri, yafe min za ka yi. Ka taimake ni. Zan ba da miliyan 30. Ba ni account number ka sai in tura maka.
Account ɗina? Ai tunanina ya wuce haka. Ƙwaƙwalwa na ya wuce inda kake lissafi. Idan har ka da zaka ba da naira miliyan 30, ina buƙata mu haɗu da kai gobe a ƙofar hotel ɗin ƙarfe 5 na yamma. Sannan cash nake so ba transfer ba, sannan dala nake so ba naira ba. Idan har ka bari wani ji wannan labarin, ka tabbatar da cewa asirinka ya gama tonuwa, ka tabbatar da cewa sunanka ya gama lalacewa.
Ba mai ji, insha Allah ba mai ji. Nan za mu haɗu ko? Zan zo ma da kuɗin ka dollars cash. In Allah da Allah kai mu gobe. Ka bari mana, ka yi haƙuri da Allah, na ce ka bari, me haka? Ka bari mana. Ba ba. Ai tun ɗazu nake na ina jira. Na da ina sauraron zuwa.
Wannan wace ce?
Wannan mata ta ce. Ban ma so ta biyo ni ba. Kawai unguwa take so in kai ta ta matsa sai mun fito tare. Mata ta ce wannan.
Ina alƙawarin?
Alƙawarin kai na butu. Suna nan abu na shirya ma a jaka.
Ka tabbatar nan miliyan 30 ne?
Ka ɗan duba ma ka gani. Kuɗin ka na nan cash in dollars za ka gansu.
Ga wannan flash ɗin. Duk wani abu da kake gudu na sirrinka kada ya fita, yana nan a cikinsa.
Ka tabbata komai na ciki na?
Ƙwarai kuwa.
Ba wata matsala yanzu, ban da wata matsala.
A ci zaɓi lafiya.
Na gode. Kai, miliyan 30 ta tafiya iska, 30 miliyan.
Sana'arka ita ce kaiwa manyan mutane da 'yan siyasa mata ko?
Wannan haka ne. Wato kawalci kenan.
Na sani, kai ma ka sani. Abinda suke baka ba za su iya ma arziki ba.
Gaskiya ne.
Ko dama tare suke kenan. Inna lillahi wa inna. Babulaye? Wai da babulaye za a haɗa baki a min wannan rashin mutuncin?
Wani business muka zo ma da shi in za ka iya.
Haba da Allah. Mutumin da yake kawalci, me ma ba zai iya ba. Kowane irin business ni zan iya.
Good. Wannan yarinya ta ce, za ka samu wani babban mutum ka haɗa ta da shi.
Okay.
Sauran aikin sai ka ban mana.
Baka da matsala wannan. A san mutum a san cinikinsa.
A business ɗin da za mu yi, a cikin 100%,
Yau, an zo wajen.
Kana da 10%.
What? Haba, haba dan Allah, 10% a cikin 100% business din ni ne fa zan yi business din fa, ni zan kai tan hada ta da manyan mutanen da suka dace. Amma shine zaka ce zaka ban 10%, gaskiya ba zai yiwu ba. Ko da kake gani na haka ina sa irin wannan kayan ina mai wannan, ba sa da nake fa, 10% a cikin 100% gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
What?
Haba, 10% fa 100% a ban 10% wallahi ba zai yiwu ba.
Cool, cool, cool. Bari in tambaye ka, a duk business ɗin da ka taɓa yi, wani kuɗi ka taɓa samu masu kauri?
Ko da kake gani na haka gan da wannan shigan, target ne.
Business ɗin da nake yi na taɓa samun 300,000 da wani abu a cikin business.
Shine your eyes. A 10% ɗin da za mu baka, akalla za ka iya samun naira biliyan 2.
Miliyan 2? Dan Allah ka daina min wasa mana, miliyan 2? To in dai zan samu miliyan 2 ai ana gama deal ɗin ne kuma zaka ban wannan sati ɗayan kai ta hotel.
Kai, wannan yaran sun fi ƙarfin ka. Kansu ba irin naka ba ne.
Damfara tsantsa kenan. Wannan shine original 419.
To gaskiya ni ba zan a 10% ba wallahi tallahi. Haba, deal ɗin fa ni ne zan yi, ni zan nemo komai da komai, wallahi tallahi ba zan 10% ba. In dai ba za ku ba 20% ba, Allah sai dai a fasa.
Ga hanya nan za ka iya wucewa. Za ka iya wucewa.
Gaskiya sai dai in tafi.
Za ka iya wucewa.
Go, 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 go!
Na ji baka kira ni ba kuma.
Dan ka shirya ƙofa a buɗe take.
Ka gane abokina, ka san wannan harka ce kuma ba zai yi wuta wuce ni ka bani 20% dan Allah, saboda deal ɗin yana da abin nan.
Okay. Za mu baka 15%.
Kai, 15% ma wallahi sai a hankali. A ba 15% nawa nawa na kama hotel, nawa nawa na huta, haba da Allah. Gaskiya ni dai in ba za a ban 20% ɗin nan ba sai a hankali.
No, it's impossible.
Haba baby, kuɗin
Zan irga. Ɗaya, biyu, Find it.
Na yadda, na yadda. Na yadda, na yadda, na yadda, na yadda. A ba.
Okay, fine.
To shi babu layi duk harkar nan da ake biyan sa nake. Ba kyauta ke mun ba, amma ya haɗa baki da su min mutunci. A damfare ni. Kai. Wannan harkar banzan ma ya kamata kawai mutum ya rabu da ita. Yanzu gari cin mutunci mutum da iyalansa da 'ya'ya a riƙa shiga irin wannan hali. Yanzu ga miliyan 30 ta tafi iska a banza. Yanzu da masallaci na je na gina na miliyan 30 har duniya tana har in mutu tana samun lada ba. Shi yanzu a iska, yan iska sun ce. Kai.
Gaskiya Hajiya, kayan nan sun yi matuƙar haɗuwa. Gashi kuma kin san kaya sosai.
Sana'a ta ce shekara da shekaru. Wannan ne karo na farko da zan fara harka da ɗan Najeriya.
Ko? Amma Hajiya, gashi kuma ke 'yan Najeriya ce.
Kar ki damu, za mu yi harka da ke. Ga kaya nan na miliyan 40 na kawo miki.
To shi kenan Hajiya. Insha Allah ni kuma zan nuna miki ne iya halarci in Allah da zan riƙe alƙawari. Insha Allah.
Ina son mai riƙe alƙawari. Kuma lokacin da zan dawo nan da sati 2 zan taho miki da wa'insu kayan. Da fatan ki riƙe min alƙawari.
Kuma Hajiya, ina mai tabbatar miki ko nan da sati 1 kika dawo za ki samu kuɗin.
Na gode, ina son mai cika alƙawari.
Allah ya sa mun fara a sa'a. Na gode sosai sosai. Hajiya, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ina kika shiga ne haka?
Ina nan dai.
To ya iyali, kowa lafiya ko?
Komai alhamdulillah.
Sai dai Hajiya ki yi haƙuri, wallahi har yanzu abubuwan nan ba su haɗu ba, shi yasa kika ga ban kira ki ba wallahi.
Me yasa baki gaya min ba tun kafin in zo? Ai da kin gaya min da na tsaya, gashi kuma na zo miki da wa'insu kayan.
Haka ne Hajiya, amma ki yi haƙuri, kin san lamarin kasuwa yanzu yadda take tafiya wallahi, amma insha Allah ina haɗa kwanan nan zaki ji na kira ki. Ki yi haƙuri.
Ba matsala, amma sai shago fa ya haɓaka sosai.
Wallahi idan ma yanayin kasuwa yanzu sai alaikum salam.
Hajiya.
Wa nake gani kamar Hajiyan Gwal? Wallahi ina son ki sosai. Ina bin ki a Facebook, Twitter, Instagram, ba kya bi na.
Allah sarki, na gode, ki haƙuri. Wallahi da yake abubuwa sun min yawa yanzu nan haka sauka na kenan daga Najeriya. Na zo ma siyan wani gida ne da zan zauna. I'm sorry.
Dama kin san ta ne?
Ke? Wannan tana taimakon irin ƙananan 'yan kasuwa haka ke din Najeriya, in dai har kika riƙe wannan kika riƙe wannan sai kin zama na ɗaya. Wallahi ina son ki sosai.
Gaskiya ne, na ga alama.
To, na gode.
Wannan naki ne ke kaɗai.
Ikon Allah, har su kyauta haka?
Kar ki damu, ba komai ba ne ba.
Ke yau kaga ki ta yanki saka yanzu wannan gwal ɗin fa da kike gani ya kai miliyan 2.
Haba, bar gaya mata kar ta rufe.
Hajiya, ai dole an gaya mata irin wannan abu alheri haka.
Kai, amma na gode. Kar ki damu fa, kar ki damu. Wa'innan ba komai ba ne aure na. Ina lillahi, taya ni godiya don Allah.
Ka san menene?
A
Ba mata da take bani mamaki a kasuwan nan sai Hajiya Zaliha.
na me?
Ta fi kowa samun kuɗi ba, amma kuma ta fi kowa san a bata bashi.
Ta ba ne yake damuna ba. Ka ba ta bashin, in ka zo karɓan kuɗi ta maka yawo da hankali. Ka je ka dawo, ka je ka dawo, sai ta wahalar da kai tana juya kuɗin. Tukunna daga baya sai ta baka.
Wannan fa halinta ne. Halinta ne wannan. Halinta ne.
Hajiya, to ki zauna mana kika zo kika tsaya.
A'a, ba zama ya kawo ni ba, wata ƙaruwa ce ta kawo ni yanzu yanzu.
To wace irin ƙaruwa kenan Hajiya ta?
Wani mai gidana ne ya zo daga ƙasar waje, ya kawo min wa'innan kayan. Wa'innan kayan aƙalla in muka siyar da shi zai kai miliyan 600.
Miliyan 600?
In kika sai da aƙalla za ki samu miliyan 800, kuma shi miliyan 400 kawai yake so.
Gaskiya ne Hajiya ta, shi yasa nake son ki wallahi saboda kina suna da ƙaruwa. To yanzu ya za a yi kenan?
Babu komai, yanzu haka yana hotel yana jira na. Akwai kuɗi a hannunki?
Akwai kuɗi Hajiya, akwai kuɗi.
Ina so yanzu mu je ni da ke a canja su.
Oh, ba kya so ma in naira sai in dollars?
Eh, sai in
Kar ki samu damuwa. Yanzu bari mu je in baki, bari in kira wani yaron shagona sai ya zo ya kula min da shagon.
To shi.
Su yana? Kai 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 Hajiya ta, shi yasa nake son ki kina kawo mana. A'a. Lallai. Ai ko dai za mu je in baki. Sai mu je in baki in dollars.
Na gode Hajiya ta.
Ina zuwa, bari in kira shi.
To shi ke sai kin dawo.
Hajiya ta.
Na'am.
Eh wallahi na kusa in dawo in gaya maka. Ai tana. Ba ka ba ne.
Hello? Ya, kun gama lodin ne? Mota nawa aka loda? To shikenan, ku same ni a office insha Allah. Aha. Na mutu mu ci gaba ko?
Hello boss. Na riga na gama tun ɗazu. Na zo na ganka cikin mutane. Na wuce. Sai mun haɗu.
Wato Alhaji, al'amarin kasuwanci ko yana matuƙar bani tsoro.
Tsoro kuma?
Sosai ma wallahi.
A harkar kasuwanci har akwai wani abu da zai riƙa baka tsoro?
A'a. Wato Alhaji, ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya.
Eh, ina jin ka.
Da a gurin nan ina yin miliyan 40, miliyan 50, miliyan 60. Amma yau gashi an wayi gari naira miliyan 5 da ƙyar nake haɗa ta.
Ina Alhaji yake?
Ina jin ka.
Ni ka ga al'amari na harkokin kasuwanci na. Babu wani abu da ya canja. Ni kullum ci gaba nake, kuma alhamdulillah ana samun nasara.
Yawwa, na manta. Na gaya ma ko an yi ma Alhaji Ado damfara?
Damfara kuma?
Sosai, 'yan damfara suka zo suka damfare shi.
To ai shi ya so. Haba Alhaji. Damfara kamar ni ina juya kuɗi na har a damfare ni? Bari in faɗa maka. Ai waɗanda ake damfara daga wawaye sai waɗanda ba su san abin da suke yi ba.
Wato Alhaji, na lura da kai kaifi ne kamar zabira.
To, Alhaji, idan ba wawa ba mara basira, ya za a yi har a zo a damfare ka waɗansu maƙudan kuɗaɗe? Shi ya so wallahi, ai sai wawa. Ni ka san ni kuwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ku yi haƙuri, kar ku ce na shiga maganan ku. Ba mu wayannan mutanen baki. Ni kaina da ka gani da mai arziki ne, amma zuwa ɗaya wayannan mutanen suka yi mun. Duk wannan bakin da kake yi, ni ma na yi shi a baya. Saboda haka ba a musu baki.
Yaro, ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya.
Ya faɗi gaskiya kamar ya. Bawan Allah, ni baka san ni ba ne. Inda ka san ni ba za ka faɗi wannan a kaina ba. Ni a wanda fara wallahi babu wanda ya isa.
To ba damuwa, ina muku fatan alkhairi.
Ba. Ni kaga wai ni a damfare ni. Kai ka san ni ai a harkokin wayo yanda ka san dila. Wai
Gisa nake son ka, kai akwai ka da tafiya.
A ba maganan kafiya ba ne. Ai in ka san kanka kawai ka san kanka ne. Amma da faran nan fa ai ana samun wawaye ne kawai marasu wayau.
Komai yana da kyau. Komai yana da kyau. Komai. Komai yayi kyau.
Hajjaju.
Kai.
Yaya? Kin zagaye guri kin gani?
Na ga komai.
Komai yayi go?
Babu abin da bai yi kyau a nan shagon ba.
Alhamdulillah.
Sai abu ɗaya kacal ya rage shagon nan.
Hajjaju. Yanzu duk irin kayayyakin da muka zuba a cikin shagon nan har yanzu akwai wani abu da ya rage shi?
Kwarai da gaske.
To menene wannan kuwa?
Takalma.
Kwarai kuwa. Ai mun ba ma kawo takalma ai.
Allah sarki. Na ce ba.
Ina jinki.
Idan babu damuwa ina wani business da takalma. Babu garin da bana shiga, babu ƙasar da bana zuwa. Ina zuwa Dubai, America, duk ƙasashe ina shiga ina ka takalma. Idan babu matsala sai mu fara business da kai, kuma takalma ne masu makitin kyau.
Gaskiya ne. To amma ina fata takalman masu kyau ne kamar ki ko?
Alhaji kenan, ka in cika ka da surutu, kaga kalan su. Bari in nuna maka wannan su ne sample ɗin su.
Hajjaju.
Na'am.
Amma wannan abu yana bani mamaki. Kina ƴar ƙarama da ke amma kin san business irin waɗannan?
To Alhaji, a wannan marar idan baka business ai sai ka ga zauna.
Wannan gaskiya ne. A takalma sun yi kyau. Amma ina fata za a bani su akan farashi masu rahusa domin ni ma in samu.
Raɓaɓa warasa a baka.
To alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke, Hajjaju, a kawo min samfur in gani, ba a hoto ba kuma.
Kar ka damu, fine, why not? Goben Allah ya kai mu ko jibi zan iya kawo maka su.
Ah, ina damuwa take? Ai ni harkar business ba ko yanzu kika ce za ki je ki dawo, to wallahi babu matsala.
A dai bari gobe.
To babu matsala.
Alhaji namu.
Eh, takalma sun yi gaskiya.
To shi.
Ai ni business kowane iri ne. In dai za a samu ɗan abin taɓawa, to babu abin da zai hana in yi shi. Musamman kuma kyakkyawa kamar irin ki kyakkyawan business ai ya kamata a yi.
To na gode.
Yawwa.
Bari in tafi, ina kan hanya ne.
Yanzu zaki tafi?
Tun yanzu.
To babu matsala. Ina fata dai goben Allah kuma zaki zo tun da wuri.
Insha Allah.
To babu komai.
Na gode sosai.
Eh, a niki da godiya. Ni da ke da godiya, Hajjaji.
A huta lafiya.
To ba komai. Ai ya kamata in ɗan raka ki.
Customers masu yawa.
A'a.
Bari in ɗan raka ki Hajjaju.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu sa.
Yawwa, sannun ku.
Yawwa sannu.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu.
Bismillah mana, ku zauna.
Ranka ya daɗe, suna na Amina Mamman. Mu ma'aikatan bankin Zazi ne. Mun zo ne domin mu tallata maka hajar mu saboda mun san zaka ji daɗin aiki da bankin mu. Wannan abokin aiki na ne.
To, Hajiya Amina, ai ni ina da bankuna da dama, kuma na fahimci dai duka dai harkar taku guda ce.
Eh to gaskiya ranka ya daɗe, banda bankin mu, saboda muna da tabbacin zaka ji daɗin hulɗa da mu. Saboda muna ba da bashi ba tare da kuɗin ruwa a ciki ba, sannan ga life insurance, sannan abokanan aikinmu, abokanan hulɗarmu suna jin daɗin mu saboda akwai kyaututtuka na musamman da muke badawa. So shi yasa muke da tabbacin zaka ji daɗin aiki da mu.
Gaskiya ne. Wane banki ma kuka ce sunan bankin naku?
Zazi Bank.
Ah, Zazi Bank. Gaskiya ne. Eh? Gaskiya ne.
Sannan ga flyers ɗinmu, sai ka duba sai ka ga abubuwan da suke ciki, zaka samu bayanan ma'ana.
To, yanzu nan akwai hoton ku a ciki?
Eh.
Kai, amma ko bankin nan naku ya iya zaɓen ma'aikata. Sai zaɓo ku kyawawa da ku, kuma ga iya zuba kamar 'yar gidan rediyo.
Sannan idan kana so ka buɗe account a cikin bankin mu, zaka ba mu bayananka da komai da komai, yanzu sai mu ɗauka sai mu je sai mu buɗe maka zuwa gobe ma insha Allah.
Kai. Kai. Eh, menene ma kuka ce sunan bankin naku?
Zazi Bank.
Zazi Bank. Gaskiya ne. Kuma wannan tambarin bankin naku yana da kyau sosai. Ni ma ina ganin abin da zan sa kenan a yi min irin tambari irin wannan na kamfani na.
Yawa to yanzu ki fara ɗaukan bayanansa sai mu je sai a buɗe zuwa gobe. Yanzu zaka ba mu bayananka da komai da komai sai mu je mu ɗauka. To yanzu ranka daɗe, me sunanka da za a saka a ciki?
Sunana Alhaji Sani Ibrahim.
To ki rubuta. Ranka daɗe, sai adireshin ka da za mu saka a ciki.
Number 40 Gwandu Road.
To yanzu abin da ya rage kaɗai yawa sai means of identification naka zaka ba mu saboda mu saka shi ma a ciki.
Eh. Ai ni irin wannan turanci-turancin naku ba gane shi nake ba.
Abin da nake nufi, zaka ba mu voters card ɗinka ko passport ɗinka ko international passport ko NEPA bill. Shi ne sai a saka a ciki.
To ai ni wannan duk abin da kika zayyana bani da su, saboda ni fa kin ganni dan kasuwa ne, kuma zaɓen nan ma na ƙasar nan da ake yi ni ba za ki same ni a Najeriya ba. Yau ina wannan ƙasa, gobe ina wannan ƙasa, jibi ina wannan ƙasa. Amma dai sai dai abu ɗaya da na jikin ambata, saboda shi da shi ake tafiye-tafiye ko? A wannan fasko ko?
Eh.
To ina da fasko.
Eh, eh. To shi ma zai yi. Yanzu zaka ba mu sai mu je sai a buɗe maka.
Ai shi ma ban zo da shi ba. Yana gida.
Okay, to babu matsala, gobe sai yanzu in ansa insha Allah.
To shikenan.
Yawwa.
To babu matsala. Eh. To gashi.
Shi wannan ɗin ai zaka iya riƙewa.
To wannan din ya zama na?
Eh, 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 ka riƙe.
Amma akwai hotunan ku a ciki ne?
Ka bibbi abubuwan mu zaka gani a ciki. In wani abun ma kake so duk za mu iya yi maka a ciki.
To eh, zan ga hotunan ku a ciki.
Eh, bari mu tafi.
To ah, tun za ku tafi?
Eh.
A bari yara ne kawo muku ma da ko dan lemo sai ku sha ko?
A'a.
Iye? Ba komai?
A'a.
Tafke. Ai ya zama dole in buɗe account ɗin tare da ku. Tunda dai har zan ji matuƙar daɗin hulɗa da ku, ai dole in buɗe wannan account.
To yanzu bari in yi signing. Kai ma sai ka sa naka hannun ana.
To amma me yasa kika zo ke kaɗai ba ku zo ku bi tare da ita ba?
To ai ka san ita ma tana gurin wasu clients ɗin.
Haka ne, babu komai. Na san cewa tunda mun riga mun saba da ku, ko da yaushe za mu riƙa gaisawa.
Insha Allah.
Eh, ina ne zan sa?
A nan ne.
Salamu alaikum.
Ah.
Wa alaikum assalam. Hajjaji karama.
Na'am.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Yawwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amma ya na ganki haka ban ga komai ba.
Kar ka damu, kayan suna bayan but ɗin mota.
To. Eh, kin bar kai a mota kenan. Hajjaji kenan. Hajjaji karama. Kai, gaskiya lallai dole kasuwanci zai tafi da ke. Ai ina son mutum mai kwazo a gurin kasuwanci. Yawwa, kika ce. Nan ko? Eh. Eh, ta zai ada ah, yawwa. Yaya?
Ga kuɗin sun iso.
Ka tabbata wannan kuɗin sun cika?
Cif cif kuwa.
Ka tabbata kuɗin nan miliyan 10 ne cif a ciki?
Cif cif, babu ɗoriya, miliyan 10 ne. Sun cika.
To abin da nake so da kai, saboda gudun matsala. Ni ba na so in samu matsala a business. Ka je a ƙara tisa su in ma akwai wani abin nan. A tabbatar da sun kammala. Sai a aje.
A tisa su?
A tisa su. Yawwa. Eh, ga wannan. Cewa ne bari in fito miki da photocopy din passport.
Ok, ka kuma kama hutar da ni.
Haka. A jaji yi haƙuri fa da Allah, bari mu gama da ita ko?
Ba komai, ka gama da ita, ai daman ta riga ni zuwa.
Eh, yawwa, to insha Allah.
Yanzu bari in zo in tafi, na gode sosai yallaɓai.
Ah, kin zaki wuce?
Eh, wai da in ji in gama maka abubuwan ko?
To shikenan, to ba matsala. Eh, to a tunda haka ne Hajjaju, tunda kin ce kaya yana mota, sai ki tashi in ji in na raka ta, ki kuma sai mu je mu ga kayan ko? Yawwa. Eh. Yawwa.
Eh?
Ya.
Oga?
Kana da ka yi musu kura?
Eh, wallahi ana dan rage musu ƙura.
To yayi kyau.
Ya masha
Dala dan mi koma kuɗin nan in dan yi nazarin su.
Oga, wannan kuɗin daga ciki?
Ah, kuɗin da ka zo na baka mana na ce ma a zuwa ƙara tisa su.
Oga?
Eh.
Kuɗin da zo da su?
Eh, ƙwarai kuwa.
Oga, ba kai ka aiko wannan ma'aikacin bankin baka ce in bata, kuma na riga na bata ai.
Kai.
Eh?
Ni kakanka ne?
A'a.
Yanzu na ga kuɗi na ce ma ka zo a ƙara tisa su, zo a saka kai ce mun ka ba wace a ma'aikacin banki.
Oga, yanzu ma wallahi tallahi na bata kuɗin nan. Yanzu ta ce mun kai ka aiko ta in bata kuɗi, na bata kuma.
Kai, 10,000 fa na cikin jaka. Ai miliyan 10.
Su mana. Na bata oga.
Ka bata?
Na bata.
Alhaji, sai ka yaba.
Allah.
Wallahi tallahi sosai.
Ai Hajiya, ni fa abin da na gaya miki in dai harka ce ta business ko, to ni bana wasa a ciki.
Allah.
Ah, to a cikin na taso kasuwanci.
Dan Allah.
Ah, kasuwanci fa kusan in ce shi ya haife ni.
Ko Alhaji?
Allah kuwa.
Allah sarki.
Ah, to sai ai wasa? Kin gani ba boko ne ba, ba komai ba. Kasuwancin nan.
To kaga kaya. Alhaji, bari in yi waya ko sai in zo mai sallama.
To shikenan, amma kar ki daɗe da Allah. A a a a a Hajjaju.
Na'am Alhaji.
Kai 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 kai.
Kai ba zan iya ba. Akwai hatsari wannan abun. Ni tsoro ma nake ji. To shikenan, bari in kwatanta.
Ai na ga hadin da maza kika haɗo da shi.
Duka na kawo su.
Kai kai kai. Gaskiya kaya sun kyau.
Na gode.
Kaya sun kyau Hajjaji karama.
Na gode sosai Alhaji.
Yawwa. To Hajjaji karama. Yanzu a nawa nawa za a bani su akan farashi?
Akan 5,000 5,000 nake sayarwa, amma saboda kai zan baka a 4,500. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu fa.
Yawa sannunki.
Yallaɓai ya ce ka ba da kuɗin nan sai a je a kai banki.
Shi ogan ne ya aiko ki?
Eh, ya ce ka bani kuɗin saboda bai kamata a bar shi a nan ba.
Eh, to kuma fa haka ne to. Bari da ai hanna dan adana su. Na.
Okay.
Yawa malama.
Na?
To ga kuɗin.
Okay.
Yawa. Ya haƙuri fa. Kin san to shi dai ce in baki.
Shi ya ce ka bani mana saboda bai dace a ajiye shi a nan ba, a banki ya kamata a kai.
To abin da nake so ki dan Allah ki haƙuri.
A ba matsala ko kaɗan.
Mu je gaban Alhaji saboda ya tabbatar da cewa na baki.
Okay, mu je.
Eh, yawa. Kai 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 kai.
A'a. Haba Hajjaji karama. Ai ba za mu yi haka ba. Wato Kin ga shagon nan nawa?
Eh.
Da ni kaina da mutanen da muke cin abinci a ƙarƙashin wannan shagon muna da yawa.
Eh. Dan Allah.
Kwarai da gaske.
Ai na gan shi ma gashi na a bakin ƙofa. To ai ba wani abu ai. Saboda kin san gurin ba kowa.
Shikenan ko?
Eh, shikenan. Wallahi.
Wato Hajjaji Karama, abin da nake so da ke, kuɗin goro kawai za a yi waɗannan takalma.
Kuɗin goro kuma, Alhaji?
Kwarai da gaske.
To babu komai, tun da kai ne babu matsala. Yanzu sai a ɗauko yara su kwasa kayan.
Yawwa, a bar su akan naira 4,000.
Ba matsala, Alhaji.
Yawwa, alhamdulillah. Mu dai fatan mu Allah ya mu wannan kasuwanci albarka. Ya sa da yanda muka fara haka abu ya bunƙasa kamar yadda muke tara kaya a nan ya abin nan.
Amin ya Allah.
Yawwa, abin da ya kamata a ce na yi miki transfer ne. Amma kuma tunda ina da waɗansu kuɗi a je barin je in ɗauko sai in baki su kawai.
To lafiya lau.
Eh, kawai sai in sa yara su kuma su kwashi kaya.
Eh, gaskiya ne.
Hajjaji Karama.
Na'am.
Allah taimake mu a cikin kasuwancin nan.
Amin. Sasu.
Yawwa, Allah taimake mu a cikin kasuwancin nan.
Eh.
Ai irin ku muke so masu muga cewa kasuwanci na.
Yawwa.
Eh, oga.
Miliyan 10?
Eh, wallahi na bata. Oga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, inna lillahi wa inna ilaihi.
Oga. Jama'a, jama'a.
Mutumina, aka yi ne? Gani nan wallahi akan hanya daga kasuwan ma na fito. Wallahi, iPhone 11 ɗin nan naje ɗaukowa. A ai ta wannan kyauta zan yi da ita ai. To ka san ni Apple ai yau suna bugo ta ma, yau suna bugo ta 11 ɗin zan je in aje tan ƙara ɗauko wancan. Ha? Shine kam. Dan shikenan ba matsala, na gode, sai ka ji ni. Ku yi haƙuri fa. Na ba ku ina ta faman waya.
Ya kamata ka yi ka yi ka gama da mu saboda sauri muke yi.
To, saurin me kike yi? Arziki na kiran ki, kina faman gudun sa. Ni ban da matsala, ni ma nake ma inda za a je a kashe kuɗi.
Kai haƙuri, ba wani abu ba ne. Amma muna so mu je Wow Bake House ne mu karɓa, so shi yasa muke, amma ba wani abu ba ne.
To, ina ne wajen kuma kan?
Eh, nan Walk Road dai ana sai da cake, snacks, abubuwa, drinks, duk wani drink da kake so suna siyarwa.
To, kada ku yi magana da can muka fara zuwa mu. Ku za ku yi amfani da damar da kuka samu. Rabi fa, in ba ku yi amfani da shi ba yana iya yin expire. Gani na nasara ne, haɗuwa da ni arziki ne.
Sorry, bari in ɗan yi waya.
Duk wannan abin da nake fi so nake.
Kamar
Da ni kake son magana bayan na ga da mu duka biyu kake magana.
Albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko.
To sai ka bambance min wace ce kaza a cikin mu.
Abin da kike son bambance miki kenan?
Gashi.
Kawancan ku ai yana bala'in birni.
Aha, nine yana son yi magana da ke.
Dama ina son magana da ke.
Ai da kai da ita ma duk ɗaya ne.
Abin da nake so ki gane, darajar lu'ulu'u da azurfa akwai bambanci. Ina nufin ke ce lu'ulu'u.
To ai hakan baya hana a sarrafa su a yi amfani da su.
Sai ina ganin kamar hanyar jirgi daban da mota daban.
Well, a inda babu amana kenan. Amma mu muna da amana.
Nan akwai amana kenan.
Gaba ɗaya ɗaya muke. Kin dawo?
An gama. Muna ta faman hira ma, ban ma tambaye ku me sunan naku ne wai?
Oh, ni sunana ba wani mai wahala ba ne, sunana 4.
To, ke fa?
Ni kuma sunana 1.
To yanar sunayen naku gabaki ɗaya sunayen lambobi.
No, no, kar ka damu. Ni a ɗakin mu mu huɗu ne, shi yasa ake kira na 4. Ni kuma ni ɗaya ce tilo.
To, ku huɗu, ita kuma ita ɗaya. Mu muna da yawa. Ku ji daɗin ku ba komai. Waya maganar kwanan ne?
Mu kwana a nan? Sai dai in za ka fita ka bar mana ɗakin ni da ita.
Akwai abokina yana nan zuwa sati, shi ma akwai kaya a nan sa.
Allah!
Wallahi.
Wow.
Hakan yayi ko?
Yayi normal.
In za ku yi oda, sai ku yi oda abin da kuke so, ko ma menene?
Suna da shawarma.
Pizza menene duk akwai su. Abin da kuke so, amma za ku fita ne sai a fita neman muku ko?
Fine. Haka ba.
Ko ne ko?
Normal.
To, hakan yayi. A wajen na nawa yana nan zuwa.
Okay. Okay.
Shi kenan ba matsala, za ta ji ni Allah ya sa. Ɗaya, shagalin ku ba komai.
Ba mu ba gari.
Wallahi. Yanzu da ya zo ɗin ba matsala ya ko?
Eh, ba wata matsala.
Ko? Abin da ya kamata kenan a yi. Kuma ina tunanin ma idan ya zo ya kamata mu fita ne ko a ɗan je club da sauransu irin dare ɗan raba sai a dawo.
Ya, yayi normal.
Da magana ne?
A'a ba komai.
Garan muka je in dare ya raba muka dawo. Barin yana ba kuɗin sai mu wannan.
Baby.
Saboda tarihi halin mutuwa.
Eh, haka ne.
Ki dariya. A ki ma zai da ke me ki ya mishi ko ba a ba. A'a.
Ka sha drink ɗinka mana, ɗauko min.
Zan sha wallahi.
Ka sha mana, ba ka son sha. Yana da daɗi, na ji daɗin abu.
Ina so in saka cikina da ruwa ne?
Sosai ma.
Saboda aka je club ɗin nan.
Aha. Bari in ƙara maka ko?
Kai, yau bai wani aiki ba amma duk na gaji wallahi.
Sorry.
Kai, bari in kira wannan zai ɓata mana lokaci fa.
A kai kai kai, ku tsaya. Ku shigo da baya baya. Ku shigo da baya baya. Ai da ku maza ne ma da kwambe zan ce ku shigo. Yawwa. Basra saka fasa fatuwa ila sura. Gashi nan. Na sa abin da ya kawo ku. Kuna son ku damfari wani attajiri. Haka ne ko? To yanzu abin da nake buƙata. Akwai wani aljani da aka kashe a bangon duniya shekaran jiya. To ina son ƙashin shi za ku je ku kawo mun.
Haba malam. Aljanun da buhu ba maganin su muke ba, ta ina za mu iya samu ƙashin su?
Kwari, sai yanzu na tuna ashe ku ba aljanu ba ne. To yanzu yanda za a yi, zan sa ɗan kulukutu sai shi ya je ya kawo min ƙashin aljanin. Amma a bisa sharaɗi ɗaya, in kun yarda, naira miliyan 10 za ku ba da.
Haba malam.
Aikin ku na da wahala, kun san kuɗin da ku samu ne? Ina ce daga zuwa na faɗi muku abin da ya kawo ku. Ya kamata ku yarda da ni. A'a. Halo, Hajiya. A'a, Hajiya, dakata. Na ce miki ke ki kwanta da hankali, ke za ki gaji kuɗi sama da biliyan 10. Kawai yanzu yadda za a yi, kawai ki kashe mijinki. Ki kashe mijinki. Eh, kuɗin ki naira miliyan 100 za ki bani. Miliyan 100. Haba, miliyan 100 nawa ne a wajenki? Biliyan 10 fa za ki gada. To shikenan. A'a, ba matsala. Ki turo ta banki. A'a, kan ma ki turo ta banki. Ki kawo mun su kai tsaye. Saboda yanzu banki na ina jin ana ma bincike a kai. Eh, ki kawo shi kai tsaye. Gobe za ki zo? To shikenan. Yauwa. Kun dai yadda muka yi da ku ko?
Eh malam, miliyan 10 ba matsala mu bace ba. Gobe zan kawo, mu dai mu tabbata aiki yayi kyau.
Aiki zai yi kyau ai. Ai aiki na kamar yankan takobi yake. Kun gane ko? Ba za a saka fasa fatuwa ila sura.
Sai mun zo gobe.
Yauwa. Bugun mu kuma.
Kin san menene fa? Amma fa malamin nan yana da tsantsan basira.
Amma haka ba nan. Abin ya ɗaure min kai kamar yana da rufa ido malamin.
A ganin ku malamin na ya san gaibu?
Za mu ga bambanci tsakanin mai ƙwaƙwalwa da bokanci. Bari faɗa muku, bokanci fa dibbige ne.
Haka ne.
Ko aikinmu muke da zallar kwakwalwarmu.
Yes.
Shikenan, bari mu gwada mu gani. Ni zan hau kan shi.
Yawwa. Ɗauki ɗaya a nan. Cikin carbin, eh, cikin carbin ɗauki ɗaya. Dakata! Mijinki ɗan kasuwa ne.
Babba ma kuwa.
Kuma kina son ki mallake shi.
Wallahi tun bai da komai muka yi aure da shi, sai yanzu da ya ga ya samu arziki yake son ya ƙara wata.
Ai da ba ki faɗi mun ba. Ko ba ki faɗi mun ba. Ni zan miki bayanin wannan abun. Kin ji ko? Aikin ki ba ƙaramin aiki ba ne. Kin gane ko? Yanzu abin da muke buƙata, muna buƙatar naira miliyan 1. Haka ma saboda mijinki ƙaramin ɗan kasuwa ne. Kin ji ko?
Mallam, in dai buƙata ta zai biya zan bayar.
Ai bukatan ki dole ya biya. Domin ni na sa ki kika zo nan wajen. Kin ji ko? Ko ba ki niyya ba dole ki zo wajena. Kin ji ko? Za ki ba da kuɗi kai tsaye. Kin zo da shi?
Eh, na zo da shi.
Muna jiran ki. Ah, dala kika zo da shi kenan. Ai dama dole ki zo da dala, domin ni bana karɓar naira. Kin ji ko? Mu muka saki kika zo da dala. Nan miliyan 3 ne da 600,000. Haka ne?
Eh.
Mun ci ragowar. Ragowar kuma ma sayan mu aljanu biskit.
Malam, dama aljanu na cin biskit.
Ke! Za ki mun rashin kunya ne?
A'a.
Allah sai in naɗe miki kafa wallahi. Basira saka masa fatuwa ila sura. Buɗe hannunki. Ki buɗe hannunki sosai. Kai ki tsorata, kai ki tsorata. Aljanu sun kai 70,000 da ke zagaye da ke. Ke ba ki gansu ba. Mu sai mu irin mu aljanu, kin san da ni aljani ne. Da na kace zama aljani ne dawo mutum. Yanzu yanda za a yi. Wannan maganin ki je ki zuba mijinki a abinci ya ci. Kin ji ko? Daga lokacin da kika zuba mai, to kin mallake shi. Bi ta zaizai, bi ta zaizai. Yawwa. Kin ji ko? Kin yi tsallan kwado?
A'a.
To ba matsala, fita fita da baya baya. Amma next time ki koyo tsallan kwado, don in kin ƙara tawowa da tsallan kwado zaki fita. Ki tafi a haka. Abin da yasa ba mu karɓi kuɗi sosai a niki ba saboda mijinki ƙaramin ɗan kasuwa ne. Yawwa. Ba su saka fasa fitowa ila sura. Ah, Hajiya.
Na
Na gajiya. Aiki yayi zanzan ko? Ana ma na gaya miki, ai kwana ne sallah. Ko ana ne sallah ina ta miki. Ah, officer, officer, ana neman export kenan. Ladidi, kawo mun kasan nan.
Kai. Ke. Shine wannan?
Eh, shine.
Kai ne ka bata magani ta samu mijinta abinci ta mallake shi ko?
Eh, dama muna dan taimaka mata masu dan ƙaramin dan rauni haka, sai mu dan taimaka musu da dan addu'o'i da sauransu.
To aikin naka yayi kyau. Bayan ta bashi maganin ya ci abincin ya mutu.
Rage ne murɗe mai wuya ta yi gugu.
Kai, maganin da ka bata ne ta sa mai ya ci ya mutu.
Wayo, dan kulukutu ka cuce ni wallahi. Wallahi ranka da ina rantsi da girman Allah ban san haka zai faru ba. Ranka da girman Allah ku taimake ni.
Sa ka ban dama in kama shi.
Wai wai Allah, dan Allah ranka da ku tafi ni dan Allah.
Ka san hukuncin wanda ya kashe rai ko?
Wallahi ranka da
Shi ma a kashe shi. Yanzu za mu tafi da kai ofis.
Ranka daɗe, na rantsi da girma wallahi na rantsi da Allah ranka daɗe ni ba wallahi ba ki musu bayani ba ne? Wallahi ranka daɗe.
Eh, za ka yi bayani a ofis mun je ofis.
Yanzu you are under arrest.
Ranka daɗe, dan girman Allah ni ban taɓa ganin ma ɗan sanda ba a gidan nan, dan girman Allah ranka daɗe ka taimaka mu. Wayo Allah, wayo wayo.
Me haka?
Barka da ina firgita.
Ka firgita?
Wallahi.
Duk wannan bayanin da kake, in muka je ofis zaka yi shi.
Wayo, ari ana maganar ofis. Ranka daɗe, da Allah. Ki sa baki ba da Allah. Wayo! Wayo, ranka daɗe, dan girma Allah ku sake dan girma.
Iske ka, me yake damun ka ne? Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Ranka daɗe.
Kai ba malami ba ne?
Ka ba da ansan da aka tambaye ka.
Kaɗan kaɗan na ɗan
Me hukuncin wanda ya kisa?
Ana ɗan kashe shi ne.
Kai ma za a ɗan.
Wa ranka daɗe, dan girma Allah ku kashe ni. Dan girma Allah ku kashe ni, ranka daɗe.
Ka ba ni dama mu tafi da shi sa.
Wayo, ranka daɗe, dan girma Allah za mu ɗan yi magana, ranka daɗe.
Yanzu ba magana muke yi ba.
In ka je ofis za ka yi magana.
A ina son mu dan girma Allah ka je ya sake ni, ranka daɗe.
Corporal shi.
Okay sir.
Wayo.
A nan za ka yi magana ai. Yi maganan da za ka yi a nan.
Wayo.
Corporal, je ka gefe da ita.
Okay sir. Wuce mu je.
Ranka ya daɗe, dan girma Allah dan ba.
Kai? Ni za ka ba cin hanci?
Ranka wai ranka ya daɗe, dama ina da ɗan wani kuɗi ne.
Wasu kuɗaɗe?
Eh.
To ina jin ka.
Dama na ɗan yi wani ɗan aiki miliyan 110 ne, ranka ya daɗe. Dama ina son in je in binne ne.
Okay. Idan ka gama cutansu bayan gari kake zuwa ka binne kuɗin kenan.
A wannan karan ne na ga yana da yawa ne, miliyan 110 ne nake son in je in binne. Ranka ya daɗe, idan
Yanzu ya kake so a yi da su? Amma mai musu da kuɗin
Ni dai rage ba Allah ka bari a kashe ni. Ni kashe ni ne za su kashe ni. Ranka ya daɗe, ka bari a kashe ni.
Na kuɗin suke?
To yana ɗaki. Ba za je in dago.
Kai?
Ya haƙuri.
Bari ka shiga.
Eh, wai sai in shiga in ɗauko maka.
Kana da hankali kuwa? Ni intelligent officer ne. Ina using da kai ne. Ni za ka shiga ka je ka ɗauko ka fito.
Ya haƙuri, ranka ya daɗe. In baka yarda da ni ba da Allah sai ka sa wancan ya shiga da ni.
Mu je, mu je in ga.
Ladidi.
Kuɗin ne a cikin nan jakan?
Ranka ya daɗe, ga su nan.
Ka ce nawa ne kuɗin?
Miliyan 110 ne, ranka ya daɗe. Ga ana ranka ya ce a kashe ni da Allah.
Ba za a kashe ka ba ai. You are free.
Na gode.
Tashi tsaye. Cire riganka.
Ranka daɗe, in na cire zan yi tsirara.
So kake a kashe ka?
A ranka daɗe, na gane.
Kai? Kai ɓarawo ne kenan.
A wallahi ranka.
Good, another case.
Ranka daɗe, an ce ɗan sanda abokin kowa, ina maka baka tsaye ni wallahi.
Ga abin da nake son ka da shi.
Eh.
Wannan case ɗin naka zan kashe ma shi.
No, na gode ranka daɗe.
Zai zama ba a yi shi ba.
Na gode ranka daɗe.
Hello sir. Samun mun zo gidan. Eh, amma gaskiya ba mu samu kowa a gidan ba. Okay sir. Okay. Case ɗinka ya mutu.
Na gode ranka daɗe.
Amma duk yadda za a yi, kar ka ƙara minti 10 a garin nan.
Wallahi na kana fita wallahi zan canja gari. To ranka daɗe.
Don wasu 'yan sandan za su zo neman ka.
Ranka daɗe, dan girma Allah ka ce musu wanda rai bi. Wallahi asiri aka mun. Ladidi.
Rolling cam. Sound, speed, sorry. Action. Sorry, director. Again. Roll. Rolling. Action.
Kafin ta ki saka ko yanzu wannan nake gani zai yi. Sai nake faɗi gurin. Suka action.
Me wannan? Na shiga uku. Me wannan? Na shiga uku. Wai, na shiga uku. Na bane. Na bane. Ba kayana bane ba. Ba kayana bane.
Ki yi sosai wancan ya amma dai ba ku.